سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Manyan malamai da mahaifin ne na da ƙannena da yannena, maza da mata wa'anda an wannan bagirin, ine muku sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, an kire ni domin in ɗan taɓa takaitaccen bayani, da yake na ga lokaci ya tafi kuma ya kamata a ce an sallami mutane da yake akwai zafi. Shi karatu na addinin Musulunci abu ne wanda ake yi don Allah. Wanda duk ya ce zai ɗau wahala ta karantar da addinin Musulunci, to abu ne wanda aiki ne na Allah, dole za ka bar ma Allah ka yi haƙuri ka yi shi. Inda samu, inda rashi, inda daɗi, in babu daɗi. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuhe ni da kila ni zan ɗan zauna nan cikin 'yan uwa, tun shi marigayi Baba Malam Shehu yana raye, ni ga cewa zaman kowanmu babu wanda an makaranta kuskure na. Ni da kaina ni yanke ma kaina shawarar zan komo makaranta in zauna tare da shi. Lokacin sai ni aji duk abin da nika yi gaba ɗaya, ni dawo makaranta, ina nan tare da shi dare da rana. Da tahiya ta yi tahiya, ni ga abubuwa na ɗan canzawa, ni tsere ni kasuwa. Da kasuwa kuma kasuwa ta koma ɗibga ni kayi. Ni koma tseruwa, ni koma dawowa makaranta. Abinda kuma ya ƙara mai san, sai ni ga yanayin tsufa ya fara kama baba, kuma gashi yana yawan tahiya. Doka ce iya yi tahiya sai ni taho sai in cimma makaranta ma babu mai karantarsuwa. Tunda shi marigayi Allah ya mai cikawa, kuma Bala har ya tsaya, shi ma abubuwa sun kai yawa, ya zan bai iya samun tsayawa tare da baba. Ni ga kuma in baba ya ɗaga tahiyar da ya kai, sai ya zama makarantar na haka. Har an haka wajen ma in baba zai tahiya sai ya kire ni. Ya ce min, to duk abin da haka ka aje ka dawo, tahiya zai. To da nan dai Allah subhanahu wata'ala ya taimake ni, ni riƙa tun baba na nan. Ina can zaune, shi baba yana nan zaune. In cikin makaranta ne, ina wancan gehe, baba na wanga gehe. In yaro ya kai ga bita, muna faɗa mishi na allo, sai in zo in kai ma baba yaro in ce gashi ya kai ga bita. Baba zai fara yi mishi bita guda, sai mu ansa mu ci gaba. In aka kai ga sabkan yaro, in koma ɗaukar yaro in ce baba yau za a yi ma wani karatun sabka, sai ya sabkar da shi. To muna nan haka nan, ni kalla cikin matasanmu na gida duk ga su nan kowane in buɗa musu makarantar dare, in taho da su da safe, in biɗo su. Allah da ya taimake ni cikinsu sai ni samu guda wanda ni ga yana da cikakken hazaƙa, shine Malam Huzaifa, sai muka zauna da shi tare. To tun da rayuwar baba sai zan ni kama zama nan wuri ne, in ya dawo sai in koma can. Sai wata ran ina nan zaune ya zo, sai su Baba Garba Tela da Baba Isa Tela suka ce mishi, mallam ka ban ma yaro ga wurin ga tun yanzu shi riƙa tun da ran kaka gani. Tun da kaga alamun shi na iyawa, makaranta ta fara rayuwa, an samu yara sosai. Sai ko baba ya bi shawarar su, sai ya ban min ma wurin gaba ɗaya. In ya zo iyaka shi zauna yana kallo muna karantarsuwa. Ni kuma da ni fahimci cikin matasan Huzaifa yana iyawa, sai ni jawo shi, ni ƙarasa shi cikin jikina muka zama mu biyu. Don dama kaga bayan Mallam Bubakar su biyu na, da shi wanga baba da shi wanga baba. Sai ni fahimci kamar makarantar tana tafiya bisa gaba. To cikin muna haka lokaci sai Allah subhanahu